Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ka tsaya har gari ya waye, kai wanka, ka sauya kaya, if possible ma ka ci abinci. You are very stupid. Da ke da wankan da abincin, come on, give me key kafin na ɓata miki rai. Ta turo masa baki tana girgiza jiki, janyo ta jikinsa yayi ganin tana son ɓata masa lokaci. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Pat Lion ta yi masa shiru. Kar ki bari mu samu matsala da ke fa. Na so ma jin ɓacin rai. Me aka yi ma na ɓacin rai daga na ce keep quiet? Ya katse ta a taƙaice. Ba niki kawai ya shiga ya motsa jikinta wanda take ji kamar ma romancing ɗinta yake. Ai babu shi ta ce tsaya, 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 tana ja da baya. Ashe dai ke ɗin ƙaramar ƴar. Ta yi saurin toshe masa baki. Kar ka ce min yar iska, ga ke. Ta juya masa baya ta tura hannuwanta a ƙasan tsakanin bobs ɗinta. Ya juyo da ita suna kallon juna, ya yi saurin runtse idanuwan shi ganin yadda dukiyar fulaninta suka yo waje. Ai kuwa da sauri ta kamo hannuwansa ta damƙa masa kiɗin, ta zube rub da ciki a saman katifa tana fidda numfashi. Tsaki ya ja ya fita da sauri, ya buɗe ƙofar ya fita. Inna da ke tsaye a falonta ta ga wulgawar mutum kamar shi, aiko da sauri ta fito. Tana fita ta bi bayansa. Hajiya Inna ta dinga yi tana bin sa a baya har sai da ya kawo harabar gida, sannan ta daddage ta kira sunansa da iyakacin ƙarfinta. Babana, babana! A matuƙar tsorace ja ya tsaya haɗe da juyowa, ƙirjinsa na wani irin tsalle da dokawa da ƙarfi. Ya tsura mata idanuwan shi yana kallon fuskarta cikin haske da ya haskake gurin gaba ɗaya. Tsaye kawai Ma'aruf ɗin yayi yana bin Hajiya Inna da ido, gabansa na ci gaba da faɗuwa, kafin daga baya jiki a sanye ya zube hannuwansa duka a cikin aljihun wandonsa. Ya ƙaraso gabanta ya tsaya yana kallon ta, zuciyarsa na dokawa da ƙarfi. A hankali ya kawar da damuwar da ya tsinci kansa cike, ƙirƙiro murmushi na dole. Ya kai hannuwa ya tsotsa ƙeyarsa, sannan ya ɗan sosa ƙeyarsa, sannan ya soma gaishe ta. Barka da asuba, Hajiya Inna. Lafiya babana, menene ya kawo ka gidan nan a daidai wannan lokaci? Ina cikin ɗakina na ga fitowarka daga wancan ɓangaren, da alama ma kamar a nan ka kwana ko? Ko zan iya sanin gaskiya daga bakinka? Yayi shiru haɗe da zuba mata kyawawan idanuwan shi da ke cike da matsananciyar tsoro da firgici, yana mai girgiza mata kan shaɗe da cewa dama ba wani abu ba ne yan yanzu na. Cike da takaici da ɓacin rai Hajiya Inna ta katse shi ta hanyar cewa ka min shiru da wannan am ɗin da kake ta faɗa min. Me kake yi a gidan nan a daidai wannan lokaci da ya kamata a ce ma kana gidanka tare da matarka? Girgiza kanshi ya sake yana furzar da wani iska a bakin shi. Matsala kuma yana na ƙasan zuciyarsa, yayin da a zahiri ya ce ki kwantar da hankalinki, na yi miki bayani abin da ya faru. Ina jin ka tunda ka ce ka yi min bayani, ni dai in ban da da a ba abin da na ji, saboda haka yanzu ina jin ka, ka yi mini bayani. Ka yi min bayani domin bayani nake da buƙata daga bakinka, shi yasa ma ka ganni a gabanka, dan ma ban san lokacin ba na son ka ɓata min lokaci da iskanci da ya kawo ka da asuban fari gidan nan. Kullum kai kenan zariya a wancan ɓangaren kana rawar gindi da ɓare-ɓare da ɓare-ɓare da rawan kai da rawan ƙafa akan waɗancan banzayen. Take yanayinsa ya sauya, zuciyarsa ta soma tuttulin baƙin ciki. Ya dinga jin kamar ya shaƙe wuyan Hajiya Inna. A fusace ya ce don't ever try to call them fool in my presence. Tsura masa idanuwa ta tana jiran ƙarin bayani don san ma ba ta fahimci abin da ya faɗa ba. Babana, ni kake zagi da turanci akan Mairo da ‘yarta? Kinga, dan girman Allah ki saurara min, ni ban zage ki ba, amma kar ki ƙara kiransu da banzaye, bana so. Yayi maganar yana furzar da iska mai ɗumi daga bakinsa. Ya kalli Hajiya Inna yana mai tsura mata idanuwan shi sosai. Dan Allah ki daina damuna da shiga rayuwata, me ruwanki da ni da rayuwata ne? Wallahi tsohuwan nan kina da matsala da damuwa. Kullum ke kike kawo families ɗin nan matsala. Yana gama faɗar haka ya juya a fusace zai wuce, ta ce dawo nan, ina za ka? Baka yi min bayanin uwar uban da ka zo nema a gidan nan ba. Kin ga Hajiya Inna, ki koma ciki ki gaida Allah tukunna. Albashi duk abin da za a yi sai a yi daga baya. Alabashi duk abin da za a yi sai a yi daga baya.
Lokacin sallah na ƙaratowa, zan wuce ne. Ta riƙe hannuwansa cike da sigar rarrashi ta ce, "Kwantar da hankalinka babana, bana son wannan fushin naka." Dole ki ga fushi na Hajiya Inna, ni yaro ne da zaki dinga min irin haka? Duk abin da na yi hankalinki na nan a kaina fi sabilillahi. To kai haƙuri don Allah, ni dai kan ka dinga bi a hankali, bana son wani abu ya same ka, shi yasa kaga duk hankalina ya tashi. Ya furzar da wuci mai zafi sannan ya ce, "Don't worry Hajiya. Amma ke me yasa ba kya son na kasance tare da matata? Kina ganin Allah ba zai bar mu ya kama mu ba? Daga ni har ke fa abun da ke faruwan nan fa bai kamata ba. Daga mama har Pat Lion ba sa da wata matsala, duk abin da kike tunani a kansu ba haka ba ne. Kin yi misunderstanding ɗinsu ne, amma wallahi ba sa da wata. Dakata don Allah, malam, cewa fa ne ka karanto banza da wofi a kansu. Ka gane ko? Babu ruwana da komai nasu, kai ɗin ne dai bana so na ganka tare da ita. Saboda bana son ta daga ita har uwarta shine dalili. Enough, enough Inna." Ya faɗa a fusace ya kai yatsan hannuwansa kirjinsa. Ni ne dai ba kya so ba Pat Lion ba. Me yasa lokacin da za ta auri Rayyan baki hana ba? Sannan baki nuna bakin ciki akan haka ba. Har tarewa yayi da ita a matsayin matarsa, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin kin yi magana akan haka ba. Sai da al'amarin ya juyo kaina tukunna zaki faɗi haka? Tun da can baki san da cewar bai dace ba ko kuma bai kamata ba. Da zaran an yi magana ki ce wai ni ne kike so akan sauran jikokinki? Idan dai har ma wannan shine son da kike ikirarin kina min, bana so, dan so ɗin banza ne, bashi da wani amfani, dan ba haka ake nuna soyayyar gaskiya ba. Tunda dai ba za ki bani na sauke nauyin da yake ya hau a kaina ba. Kina tunanin Allah zai bar ni ne akan haƙƙin yarinyar nan da nake dannewa? Wallahi Allah ba zai bar ni ba matuƙar ba ta yafe min ba, saboda ita ma mutum ce kamar sauran mutane. A fusace Hajiya Inna ta ce, "Idan ma baka min shiru ba zan ci mutuncinka babana. Tun da ɗazun kake faɗa min son ranka, tun da dai ni ka raina. Bari na je na samu wancan sakaran uwar taka, idan ma ba kai abin da nake so ba wallahi zan ci mutuncinka da mutanen gidan gaba ɗaya." Yayi saurin shan gabanta. Wannan maganganun maganar mu ne ni da ke. Dan me zaki sako mutanen gida? Ki tsaya mu yi magana. Dole na sako su saboda kafi jin tsoron su, barin ma wancan uwar agumawar. Ya salam, ya faɗa yana riƙo ta dan ya san muddin yayi kuskuren barinta sai kowa ya san halin da ake ciki a cikin gidan nan, domin wallahi tallahi ba za ta yi shiru ba. Ran Hajiya Inna ya sake ɓaci matuƙa fiye da farko, sai farfaɗan baƙaƙen maganganu da zantuttuka kawai take yi. Ya yi ƙoƙarin sassauta zuciyarsa akan ta, ya riƙo ɗayan hannuwanta ta fisge a fusace. "Kar ka taɓa ni." Ki yi haƙuri Hajiya Inna. Tashin hankalin mutane da asuba ne kuma, tunda dai kin fi so a sanadiyan gudun ɓacin ranki na shiga wuta, to shikenan zan bi dokar ki. Tunda dai buƙatar ki kar ranki ya ɓaci ni kuma na shiga wuta, shikenan. Take jikinta kuma yayi sanyi saboda jin abin da ya faɗa, ta yi saurin girgiza masa kai. Haka ne mana. Na san haƙƙin aure, amma kin ƙi barin na sauke abin da ya rataya a kaina. Kin fi son wutar Allah ta ci ni, sai dai ki sani lokaci nake jira Hajiya Inna, don dokar yi miki biyayya baya kaina, darajar iyayena kike ci. Amma lokaci zai zo da zan nuna miki nawa rashin mutuncin ya zarta naki. Ya juya a fusace ta riƙo hannuwansa. Ka tsaya tukunna, ka tsaya tukunna mana. Ta faɗi haka tana karyar da wuya. Na yi miki mai Hajiya Inna? Na yi miki mai idan na tsaya ɗin? Eh, me zan yi miki? Kina kawo zuciyata ruɗani kullum. Da zaran an yi wani motsi ki dinga cewa kina so, kina so na, kina so. Wallahi ina son ka babana. Ai son da nake maka ne ma yasa ka ga ina kaffa kaffa da rayuwarka, kuma bana son wani mummunar abu ya same ka. Ta ƙarasa magana tana rarrashinsa. Ni wallahi kin zame min matsala a rayuwata da wannan son. Suna tsaye sai ga Abba ya fito za shi masallaci, sanye cikin farar jallabiya, hannunsa riƙe da carbi. Ya ƙaraso, Ma'aruf na ganin sa ya rusuna masa cike da tsananin jin kunya, dan ya san dole sai ya ji abin da ya faru. Yawa Ibrahim, gara da ka zo. Wai wannan yaron nake tambaya me ya kawo shi gidan nan? Ni a gani na ma kamar ma a nan ya kwana. Shine ya tsaya yana gaggamin magana son ran shi.
Ko bai san daga inda na fito ba, ai ya raga min har da cewa fa na zame masa wai matsala a rayuwarsa. Ta ƙarasa magana tana kuka. Yadda ka kalla take kukan nan, kai ka san dole ne in har ɗanta na nan a wurin ya ji babu daɗi. Kasancewar yana wurin kunga kuma dole ya ji babu daɗi. Abba ya dubi Ma'aruf tun kafin ya yi magana. Ma'aruf ya ce, Abba, ka manta da wannan tsohuwar, ba gidan nan na kwana ba. Ya faɗi haka ne saboda gudun jarabar inna, don za ta iya sauke musu bala'i a karon banza. Dan nauyin ajiyar zuciya ta sauke. Ko kai fa da ka faɗa min haka da tun farko, ai da babu ma mai jin mu. Ibrahim ta kira sunan Abba. Muddin wani abu ya faru, to lallai zai zamo ɗaya da sanya hannunka kai da matarka a ciki, kuma wallahi za ku haɗu da fushina. Kar ki damu Hajiya, ai duk abin da kike so shi muke so. Ko raba auren nan kika yi babu mai cewa komai. Da kyau ɗan albarka, za ka gama da duniya lafiya. Asuba kenan ban sanya komai a cikin bakina ba, nake maka addu'a duk abin da kake nema a nan gida duniya sai Allah ya dafa maka. Amin Hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya. Kai kuma ka san abin da nake, muddin ka kuskure wa magana ta sai na ci mutuncinka. Tana gama faɗar haka juyawa ta yi fuhu kawai ta cikin gida ta bar su. Ma'aruf furzar da iska yana jin takaici a cikin zuciyarsa. A hankali suka jira da Abba yana yi masa murmushi dan shi jikinsa ya bashi a gidan Ma'aruf ɗin ya kwana. Ka ci gaba da haƙuri, ka san kowa da irin yanayinsa, haka Allah ya bamu ita, haka kuma za mu yi haƙuri da ita har Allah ya raba mu lafiya. Duk da wannan fa babu wani uzuri akan haka, amma za ka yi mana haƙuri saboda duk abin da ya je ya dawo kanmu zai faɗa. Ma'aruf ya sake furzar da iska cike da jin haushin inna. Duk yadda za ka ƙi mutum, abin da Allah ya tsara shi zai tabbata. Duk yadda ka ƙaddara a ranka kai za ka yi, to ba zai faru a haka ba. Illa abin da Allah ya ƙaddara shi ne zai faru. Ka ɗauki wannan a ƙaddara, komai mai wucewa ne, duk ni na jawo da kuma ƙaddara tun farko ta nuna ba ta son aurena da mamanka, amma Allah ya hukunto. Ka yi haƙuri Abba. Amma gaskiya ƙabilanci ke damun Hajiya kuma ba shi da kyau a addini. Tabbas haka ne, ba tun yau na san Hajiya inna, na san ba ta son wani yare ba bayan Hausa Fulani. Ni ma ƙaddara ce auren Mairo, ban isa na guje wa ƙaddara ba. Har suka ƙarasa masallaci suna tattaunawa, bayan sun yi sallah suka dawo still dai tare. Abba na sake kwantar masa da hankali. Ya nufi inda ya fakin ɗin motarsa ya shiga. Allah ya yi maka albarka ɗana, amin Abba. Ya yi hon, mai gadi ya fito da sauri ya buɗe masa gate, ya cilla hancin motarsa zuwa waje ya ficewarsa. Yana tuƙi yana mamakin ƙarfin halin inna, me ya kamata na yi wa wannan tsohuwar? Tsayuwar tsohuwar nan ta damu kowa a cikin families ɗin da rikici. Ta dami kowa a families ɗin nan da rikici. Ta fi ƙarfin zuciyar kowa, kowa na tsoronta. Tunkaranta akan zancen da Fat Lion, zancena da Fat Lion wani babban abu ne. Na gaji da wannan rayuwar, na gaji, don dole na san abun yi akan aurena. Tsoron Allah shine farko akan komai, ba zan ci gaba da biye wa son ran Hajiya inna ina aikata abun da ba shine daidai a musulunci ba. Ba zan ci gaba da sake jin komai daga bakin kowa ba. Kawai a bani matata, idan ba su bani ba nan kusa zan ɗauke matata, tunda dai abun da take tsoron faruwarsa ba haramun ba ne. Ya ma riga da ya faru, me amfanin ci gaba da ɓoyewa? Ya yi shiru kawai yana tuƙi yana sake zurfafa tunaninsa a zuciyarsa. Ke ba shi shawara, zuciyarsa ke ba shi shawara, kawai dai ya bari har sanda cikin Ummita zai fito ya bayyana kanshi kowa ma ya gani. Kada ma ya sake biye wa Hajiya Inna. Da wannan shawarar ya wuce gida. Kamar dai wancan rana a falon ƙasa ya iske Suhaima kwance a hannunta riƙe da waya, bai tsaya ya tashe ta ba saboda gudun masifarta, ya shige ɗakinsa. Duk yadda ya tunanin za ta ɗaga hankalinta sai ya ga bata yi ba, sai ma tarairayarsa da ta yi wanda ma bai sani ba tun bayan da ta yi ta kiran shi bai ɗauka ba, ta kira yayarta Hajiya Rahama. Ita ce ta kwantar mata da hankali, kar ki ce masa komai idan ya dawo. Akwai shirin da nake masa. Gaskiya yayarmu ba na son aiki irin na wannan babalawo ɗin na Mafuluku, don kwata-kwata aikinsa baya ci. Na fi son ki kai ni inda aka yi miki aikin da kika mallake abban su Yusuf. Wallahi. Domin ni gabaki ɗaya abubuwan ba sa tafiya yadda ke suke tafiyar miki. Ok, Ijoku kenan. Ta ce eh, gaskiya da matsala. Za ki jira har ya dawo kenan ko? Dan shi baya zama sai bayan shekara-shekara yake zuwa, amma idan ya yi miki aiki sai wani ikon Allah, amma kan ba abun da zai hana aikin faruwa.
Irin su nake so, don wannan karon har uwar goyonsa da mahaifiyarsa nake son rabawa. Nan suka yi sallama, ta ci gaba da neman layin Ma'aruf domin ta kira shi ta ji halin da ke ciki, amma layin baya shiga. Da yammaci ranar Ummita da Minal suka kulle kansu a ɗaki. Ummita na bata labarin abun da ya faru, Minal ta yi dariya har da riƙe ciki tana murna. Ai dama na san ƙyale su ne kika yi, da tuntuni ma kin tada bom ɗinki, da yanzu an wuce garin. Ke dauriya fa na yi, kin san halinsa da hauka da wayo, na dinga zuba iskanci na yadda na ga dama. Haka na yi duk abun da na ga dama, babu abun da ya faru. Kin burge ni ta wajena. Wallahi gara da kika riƙe shi ya kwana a gurinki. Nan da zuwa wani lokaci ma da kanshi zai yi maganan abun da ke ransa. Ke ko baya son ki, ki yi ƙoƙari ki dasa soyayyarki a cikin zuciyarsa, don gaskiya ni bana son ku rabu da juna. Kun dace fiye da kowane ma'aurata. Har ke da Abdulshakur ɗin. Minal ta yi dariya. Ina gaskiya a nan ba zan ce komai ba. Suka bushe da dariya. Kin san Allah bayan iskancin da kika yi jiya ko kika soma kula samari. Kin san Allah bayan iskancin nan da kika yi jiya to ki soma kula samari, in ji cewar Minal. Zai gane bashi da wayo. Me? Ummi da ta faɗa tana zaro ido waje. Samari, Minal ta sake maimaitawa. Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya ba da gudumawa wannan ba. Ai kashe ni zai yi. Ni da nake son na janyo hankalinsa, idan ya ganni da wani wallahi zai iya saki na. Minal ta ihu haɗe da rungumo Ummita a jikinta. Wallahi da gaske ta kamu da son yayana. Ummita ta ja tsaki. Kina da matsala. Wallahi janyo hankali daban, soyayya daban. Tunda ya ce ba zai sake ni ba, ai gara ne abin da zan ɗan samu matsayi a gurinsa, amma gaskiya ba zan iya ɗaukar wannan shawara ba. Ai kuwa dole ki, kuma dole ki sanya hannuwa. Idan babu saka hannunki komai ba zai tafi yadda nake so ba. Kuma ai hakan ma zai sake haukata shi har ma ki fahimci irin son da yake miki. Kai Minal, ba zan iya ba. Ke za ki iya, kawo kunnen ki ki ji. Shiru Ummita tai tana binta da ido. Kar ki damu, ni zan shirya komai. Nan suka ci gaba da hirarsu ta yadda ya kamata. Yana kwance a falon sa kan doguwar kujera mai zaman mutum uku, ya yi filo da hannunsa ɗaya, a yayin da ɗayan hannun ke saman faffaɗan ƙirjin shi. Tun da ya dawo daga aiki yake kwance a gurin yana ta tunani abin da ya faru daren jiya. Ya ƙi barin ƙwaƙwalwarsa gabaki ɗaya ya biya a dabaibayi rayuwarsa, ya ƙi barin zuciyarsa ta huta. Duk inda ya yi da zuciyarsa tunanin Fat Lion ne da daskare, yana daskare, ya ƙi ya bar masa komai da komai ya tuna wani ɓangare. Ko ta ina Fat Lion ta cike ta maye wannan gurbin wani abu. Ya kira sunan Suhaima da suna ya fi sau 5 da dawowarsa gidan nan, ya kira sunan Suhaima da sunan Fat Lion ya fi sau 8. Shiru dai ta yi masa tana kallon sa up and down a lokacin da abun ya faru. Shi ma kallon ta ya kawai dai nan bashi da mafita. Komai zai faɗa ba yadda za a yi da shi ba, to ma ba gwara ya shiru ba. A hankali ta sake fitowa sanye da riga iya gwiwarta mai wuyan alternate. Har lokacin yana kwanciya inda ta bar shi, ta matso gaban shi sosai ta durƙusa gaban tana shafa ƙirjinsa zuwa ƙasan mararsa tana murmushi na dole wanda ya fi kuka ciwo, dan ita kaɗai ta san baƙin ciki da zuciyarta take ciki daga jiya zuwa yau. Ya buɗe idanuwan shi da ƙyar, ƙirjinsa na dokawa, ya ƙare mata kallo tare da kai hannuwansa ya shafi fuskarta. Pat ya yi saurin rintse idanuwan shi tare da furta, "Oh sorry baby, I don't know what's wrong with me, but I don't mean to hurt you." Ta sauke numfashin baƙin ciki tana cewa, ko ma menene ba zan damu ba. I don't care about all that, saboda na san soyayya ta daban take a cikin zuciyarka. Ka so ni, ka so ni kuma fiye da komai. Don haka ka so ni fiye da kowace mace. Don haka ka so ni, ka bani kulawa. Don haka bai kamata a ce na juya baya ba. Ni dai ina tabbatar da cewa kana so na fiye da kowace mace a duniya. Ni ce mace ta farko da zuciyarka ta yadda ta kuma amince da ita a matsayin abokin rayuwarka. Ba wacce aka baka aurenta a bisa tsautsayi ba, sannan ba don kana son kasancewa tare da ita ba. Ina mai tabbatar maka cewa na yadda da haka. I'm so different to you.
Habibi. Ko ba haka ba? Ya lumshe mata idanuwan shi kawai. Duk da ni ce na fara dating ɗinka, but zuciyarka ta amince da ni. Ka sadaukar min da farin cikinka, duk da haka I'm sorry, na san babu daɗi. Ya ƙarasa faɗar haka tare da yunƙurawa ya miƙe zaune sanye da kayan shan iska a jikinsa. Riga ne armless da gajeren wando iya gwiwa. Sai ƙamshin mayataccen ƙamshin nan nashi da ke tashi. Ta miƙe ta zauna kusa da shi, ya jawo ƙugunta ya haɗe da nashi, yana kissing ɗinta gefen da wuyanta. Sai lokacin ta ɗan ji sauƙin zagi da zugi da zuciyarta ke yi mata akan abin da aka aikata. Ya juyo yana fuskantar ta haɗe da sanya ƙwayar idanuwan shi a cikin nata. Ta sake idanuwa, ya ƙara abun nan, ya ƙara abun can. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.